NGT Interview TV.
Tashar al'umma.
Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Dandalin Taurari daga nan NGT Interview TV. A yau wannan shiri ya yi tattaki har zuwa birnin Jos, ya karɓi bakuncin Dr. Sharif Mahmud Maigausi. Akarmakalla, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka dai.
Masu sauraro za su ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Na'am, to ni sunana Hassan, asalin sunana Hassan, mu 'yan biyu ne.
Na'am.
Eh, to inkiya dai akan ce mun Mahmud ne, wanda shehi na ne yi mun wannan inkiya.
Na'am.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Shi kuma inkiya ta Mai Gausi da ake faɗa, wato ƙasidar wani sha'iri ne wanda ita na fara hawa a rayuwata kafin in zo in yi asalin ta ƙasidar, wato shine Jamilu Ƙofar Waika.
Na'am.
Wanda yana wata ƙasida, Shehu Baban Faira Gausi. Wannan ƙasida sai ya zama ina son ƙasidar kuma ina yawan yin ta. Ko da zan yi tawa, nakan yi wannan, sai ya zama kawai wannan inkiya ta Mai Gausi.
Gausi. Wato a dai wancan lokaci ne an samu wannan laƙabi
na wannan laƙabi na Mai Gausi.
Na'am.
Na'am. To ni haifaffen dai ɗan garin nan ne.
Na'am.
Kuma alhamdulillah an samu karatun addini da na boko daidai gwargwado.
Alhamdulillah. To amma akarmakalla, ya aka yi aka tsinci kai a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu kusan abun ma ya zama biyu, ga harka ta likitanci da ake yi, ga kuma yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya waɗannan al'amura aka tsinci kai haka a cikin su? Daman tun can ana harkar likitancin ne da kuma yabon, ko kuma ya aka yi hakan ya faru?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, wato sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sha'ani ne mai girma wanda shi sai dai ya kore wani abu. To kuma duka a cikin sha'anin annabin ake tafiyar da al'amarin. Wannan taimako dama shi manzo Allah likitan ruhi ne, likitan jasadi ne. So da yawa za ka samu an sassamu kissoshi, wani mai saran ice ya je sare hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya warkar da shi, ya shafe ba tabo ba ɗinki. To ire-iren wa'annan, wai sai maganar wancan makahon da shi ma ya nemi wanda kai aka sare shi a ido, idon ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da idon har yake gani fiye da wanda yake da lafiya. To kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam likita ne. In ta wannan gefen ne kaga mun yi gado ne ta nan na maganar duba marasa lafiya, da wannan muke tawassali. Kuma ba zai hana mu yin yabo ba a lokacin da buƙatar yabon ta taso. A taƙaice kenan, kowanne ana yi, kowanne kuma baya hana
ba wanda yake shiga cikin kowane aiki.
ba wanda yake shiga Eh, kowanne mun ware mai lokacinsa.
Na'am. To amma akarmakalla, a wani lokaci ko in ce wani shekaru aka fara harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kai, gaskiya shekarun mun dai tashi mun gan mu akan layi ne, dan kamar dai yadda mahaifa sukan ce, wato kusan suna tafiya da juna ne.
Na'am.
Wato shi magani na gaje shi ne wajen mahaifi. Ita ma shi yabon, wato gidanmu duk wanda ya sani ana ma gidan inkiya da Sirrin Diwani. Gida ne wanda da yabon muka tashi. A cikin yabon kowane lokaci mun tashi mun samu shehinmu Shehu Abubakar Fulatani, ba abin da ake yi a gidan sai dai yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yi safe diwani, masu fassara wanda za su zo su karanta a fassara su za su zo da safe bayan sallar subahi. Sannan da yamma, ai da rana za a shiga makaranta allo, da yamma zuwa magariba ko kuma da daddare za a kuma tsinci kai mu ɗalibai za a zo a buɗe makaranta kawai koyar da diwanin ake a waƙe. To kaga mun tsinci kanmu a cikin yabon.
dama a cikin Wannan yabo na manzo Allah sallallahu
alaihi wasallam. Amma wancan gefen shi ba gadarsa aka yi.
shi wancan ai Diwani kamar yabo ne wanda Maulana Shehu Ibrahim ya yi shi.
Radiyallahu ta'ala.
To shi kuma wannan yabo da ake rubutawa a cikin wannan harkar, kana da ubangida ko wani wadda misali in ka rubuta kasida kake kai masa, misali tunda aka fara yake dubawa ko dai?
Alhamdulillah.
Na'am.
Eh, wato shehi na shine nake kaiwa. Shi Shehu Abubakar Fulatani shi nake kaiwa sai ya duba mu. Wani lokaci ma har in ban je ɗin ba yakan ce yau ba a yi rubuto wata sabuwa ba ne. Nakan ce mai ba a rubuto ba, ya ce a ƙara himma. To in na rubuta tun lokacin nakan kai mai ya duba. Har sai ya zama ma wasu su kuma suka rubuto Ni kuma in duba musu.
Na'am.
Eh, kaga wancan lokacin shi yake duba.
Shi yake duba zuwa
Inda yake da gyara duk ya ce a cire wannan bai yi daidai ba a cikin.
Na'am. Ya kuma dangantakan ka yake da shi shehi? Da yawa wasu na ganin har ma kamar ana kama sosai haka. Ko dai akwai wata alaƙa ce bayan ta shi kasancewar shi shehinka?
Shi shehi uba ne kawai, ba zan iya cewa komai akan wannan ba. Shehi ubana ne.
Na'am.
Eh.
To amma akarmakalla, a harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma a wannan harka ta likitanci da ake tafi da shi tsawon lokaci, wace kyauta aka taɓa yi maka wadda ba za ka manta da ita ba?
Kai, gaskiya kowace kyauta ina ganin girmanta.
Na'am.
Wato da akwai a gefen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda na samu yabo a kyaututtuka ga su nan dai.
Na'am.
Wanda insha Allah ƙila na san za ka ɗan ɗauka.
Na'am.
In mun gama. Na samu kyaututtuka da dama a gefen yabon Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gefen kuma magani, shi ma na samu kyaututtuka wanda kowacce an ce ma an baka kyauta a fagen yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce waccan ta fi Eh, ƙungiyoyi sun bani kyaututtuka, Suna
Na'am. Sallallahu Ta fi wancan ba. Na'am, to kyaututtuka na nan da yawa. To amma akarmakalla, wace irin ƙalubale aka fuskanta a cikin wannan harka ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙalubale gaskiya an fuskanci ƙalubale, don da akwai wani guri ma da za ku je sai kun haɗa kayan majalisa a ce "A, ba a mana majalisi a ƙofar gida."
Na'am.
Akwai inda ma muka je muka kafa majalisan, wani ya zo ya bubbuge kayan majalisan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wato wani sha'ani na Allah, saboda mun je da kyakkyawar zuciya, maƙwabcin gidan sai shi kuma ya ce a zo a yi a ƙofar gida.
Na'am.
Kaga babu wata tazara tsakaninsu daga wannan gidan sai Yawwa, gida ba a ce gida ɗaya, a'a.
Tsakanin zuwa wannan gidan. Kuma kaga ba dama ya ce ba za a yi ba.
Gida ne suna haɗe. Yawwa, to ka gani ai ko kamar a ƙofar gidansa aka yi.
Na'am. Ake yi.
Sai aka yi cikar da aka yi da za a yi a wannan ko sai aka yi cikar da ba a taɓa yi, ba a yi zaton za a yi a majalisan ma.
Taɓa yi. To amma akarmakalla, da yawan sha'irai, wasu da yawa da muka yi hira da suna fuskantar wannan matsala, a je majalisi a ce ba za a yi ba. Shin wani mataki sha'irai suka ɗauka ko kuma wani mataki ya kamata su ɗauka?
Eh to gaskiya irin wannan mataki, duk mutumin da zai gayyace ka majalisi zaka duba, domin wani gidan zaka samu 'ya'yan suna ɗariƙa, iyayen kuma suna izala. Don sun fi ƙarfin 'ya'yan sun fi ƙarfin iyayen ne a fagen soyayyar Sayyidina Rasul, har iyayen suka zo suka yi haƙuri, suka bar su. To su kuma iyayen a wannan lokacin da za a je yin abin, su kuma a lokacin sai su nuna ikonsu na cewa saboda kar ɗan ƙungiyarsu, ba sai na kama suna ba, su ce ai ana yaban Annabi a ƙofar gidan wane, Yawwa, to ko da yana so wannan kallon wa'ancan abokanan tafiyar tasa shine zai sa bari sai ya hana, don ya nuna cewa yana cikin wannan dai tafiyar har yanzu.
kuma ba su hana ba.
‘Ya'yan kuma za su yi kuka, shi yasa wasu ‘ya'yan sai su ce in baka fahimci irin wannan to san samu in sha'iri aka zo gayyatar sa ya kamata ya san wani irin gida zai je.
Wani irin gida ne. Na'am, wato yayi tambaya.
Eh, wani irin gida zan je.
Na'am.
Gidan nan ciki da waje ne ɗariƙa ko kuma akwai miss? Domin wani gidan zaka samu akwai baƙadire, akwai batijjani. Wani gidan zaka samu akwai ɗan shi'a a ciki. Kamar a nan ma unguwar muna da su. Akwai ɗan shi'a a cikin gida, akwai baƙadire, akwai kuma batijjani. Akwai gidan da a nan unguwar tamu akwai batijjani a cikin gidan, akwai kuma ɗan izala a gidan, akwai kuma ɗan shi'a A gida ɗaya.
Duka a gida ɗaya.
Amma kuma haka baya hana kowa ya zo ya yi abin da yake kai, saboda kowa yana da iko da gidan, kamar gidan gado ne.
yake gani shi
To a ‘ya'yan wani ya ɗauki shi'a, wani ya ɗauki izala, wani ya ɗauki ɗariƙa.
Kowa dai da
To kaga gida ne ya zama wani iri. To akwai kuma da gidan da ya zama izala ce kawai, ‘ya'ya ne za ka samu su kuma suna ɗariƙa. To a nan ne ake samun matsala.
To amma akarmakalla, kamar ku sha'irai, kukan da yawa wasu masu sauraron ku na ganin wani lokaci za a gayyaci sha'iri, a ɗauki kuɗi a bashi, kila yana wani gari, an biya shi dukkanin haƙƙinsa da ya kamata ya zo, sai ya ƙi zuwa kuma ya ƙi ya ba da kuɗi. Me yake kawo haka?
Gaskiya son zuciya ne da kuma ba a nufi annabin da gaske ba. Saboda duk mutumin da ya nufi annabi, ma damar ni in dai har za ka gayyace ni ina da halin da zan je. Zan je ko ka biya ko kar ka biya, sai dai kai mai gayyata ka san yanayi na rayuwa. Za ka iya cewa mutum ga kuɗin mota. Mafi yawa wasu ana ba su kuɗin mota ne, wani kuma sai ya ce har da kuɗin Da za ka tura mai wanda zai bari a gida da kuɗin kashewa a hanya. Wani sha'irin a irin soyayyarsa da annabi ya gwammace kawai ka bashi kuɗin motar, shi zai ɗauki ɗawainiyar hanya.
Hanyarsa gaba ɗaya.
Yawwa, ko da yana da iyali, wannan shi da ya san ina zai je.
Ya san ina zai je shi.
Yawa, kuma ya san Allah ba zai hana abin da za a ci a gidan ba.
Abin yadda za a yi.
To wani kuma ba shi da wannan ƙarfin. Yawwa, to wani kuma son zuciya ne, yana da majalisi. A wannan ranar da ka gayyace shi, zai iya karɓan majalisai guda biyar a ranar nan duka ya haɗa.
Duka ya haɗa. Wato saboda haɗama.
Saboda haɗama kuma da in ka duba ai ba a kwaikwayi manzon Allah ba.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, duk masoyan annabi ya kamata ya zama ya kwaikwayi ɗabi'o'i na annabi sallallahu alaihi wasallam, da riƙe amana.
Ce an ga ɗabi'ar annabi Musamman shi da yake zaburar da mutane kan soyayyar manzon Allah.
Yau, Yanzu a misali, mawaƙin Hausa idan ka gayyace shi taro, zai duba list. In ya yi daidai da wannan ranar, zai gaya ma ya yi daidai da wannan ranar. Ka yi haƙuri ko za ku canza lokaci. To a sha'iranmu ana samun irin waɗannan.
Irin waɗannan.
Amma akwai sha'irin da ya yi faisan yana da wannan yana da gayyata, kuma ya kuma karɓar wata, ya karɓi wata, duk kuma ya yi babakere saboda yana wani gari babu yadda za ku yi da shi.
La hawla wala quwwata
To kaga wannan gaskiya babu annabi a tare da shi. Ya haƙiƙanin zance bai nufi Allah ba, bai nufi. Ko ni an mun haka, sha'iri ne na tura mai kuɗi a Kano.
Dan uwanka kuma kuna gayyatar sha'iri.
Dan uwana Muna gayyatar sha'irai.
Na'am.
To inda ma ni abin yake, ni a matsayina na sha'irin annabi. To fa ka gaya min cewa ni ma in zan gayyaci sha'iri yadda yadda kowa yake bi.
ake bi a biya kuɗi. Ko kuma kuna biyan
Ai yadda kowa zai bi hanyar da zai bi ya gayyato wannan sha'irin, to kai ma a matsayinka na aminin wannan sha'irin, kai ma sai ka bi wa'annan ƙofofin.
Ya gayyaci. Sha'irin sai ka bi hanyoyi.
Ba maganin wannan dangantakar.
Duka dai ka samu.
To kaga ta inda mawaƙa na Hausa suka bambanta da mu, in ɗan uwansu yana da taro, wallahi su za su ɗau ɗawainiyar kuɗin mota da kai masauki, kuma su zo su tallafa mai a wajen ma hidimar, saboda ɗan uwansu ne yake.
kansu.
To kaga shi ma zai samu karsashi in nasu ya tashi zai je yayi irin wannan ƙoƙarin da suka zo suka mai a Mu zumunci ne babu.
To amma aka makalla kamar su sha'irai sha'irai da ake ganin su suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za a ce irin wannan yana faruwa wanda har ake ganin kamar mawaƙan da suke waƙa ta duniya haka ta nanaye suna da wannan haɗin kan na kara a zo a haɗu, amma kuma sha'irai akan samu wannan matsalar. Me yake
To wasu suna da kyakkyawar zuciya, wasu kuma suna da irin wannan ɗabi'a da na faɗa. Akwai masu irin wannan. Yanzu a misali zan kawo ma Man Kabir Ɗan Dogare. Man Kabir Ɗan Dogare wato da girman sannan dattijo ne. Wato idan ka gayyace shi, har in ya karɓi gayyatar, wallahi ko shi kaɗai kuma ba zai ce ma shi ba a ciniki da shi. Wato abin da ka tura masa zai ce kawai ka tura mai da abin da in za ka iya tura mai da na mutum biyu, zai ce ka tura mai, ba za ka iya ba ya ce ka tura min ko ni kaɗai ne kuɗin da zan zo in koma.
Kawai. Zai zo shi. Allah.
Wallahi zai biyo motar fasinja, Man Kabir Ɗan Dogare ya zo kuma ya biya maka buƙatar ka, ba ruwansa da wani irin masauki za ka bashi.
Za ka bashi. Allah.
Amma da akwai sha'irin da na kawo shi, da na kawo shi na kai shi wani masauki, sai ce na wulaƙanta shi.
Ka kawo shi gurin da bai dace.
Hotel ya kamata in kai shi, hotel ɗin kuma mai tsada.
Allah.
Kuma aka kawo mai abinci, ce shi za a ka da nama da komai fa, ya ce shi za a kawo irin wanda ya kamata Yawa, wai abincin da ake kai aka ba kowa na maulidi.
Wannan abincin. Kaga wannan nafsu kenan.
Abincin nan fa an dafa dan bakin annabi, amma shi a mai nashi daban.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga akwai masu kyakkyawar zuciya wanda suke bin annabi da gaske. Akwai kuma wanda kawai ina so ka gane, ko mutane da suke kallon mu su gane, wasu sun mai da yaban annabin neman kuɗi.
Neman kuɗi.
Yawa, sana'ar su ce, ba yadda za ka yi da su. Su in ba su yi wannan ba, ba su da wata sana'a.
Ba su da wata hanyar da za su samu kuɗi.
Yawa, akwai kuma sha'irin da yana da wata sana'a da yake yi, bai ɗauki yaban annabi sana'a ba.
Sana'a.
Kawai ya ɗauki yaban annabi ibada ce.
Ibada ne.
To da akwai masu yaban annabi ibada, akwai masu yaban annabi sana'a.
akwai
To ya kamata mutane su bambance.
su Bambance irin wannan.
Akwai mai yaban annabi ibada, Sana'a.
Akwai mai ba annabi sana'a. Na'am, aka An ɗau tsawon lokaci cikin kasidun da ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to na bambance yanzu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wace kasida ce ka fi kowanne jin daɗin ta?
Kai, mun jaye.
Ko za a ɗan mana ko baiti biyu?
Mun jaye, mun jaye, mun jaye, mun jaye, mun jaye hasaɓe, mun jaye dal.
Da fari na sanya sunan maƙagina, shi ya sako mujtaba a ruhina, shi ne daidaituwar muradina, wanke mun zuciya in ji ta faraƙal. Da ta yi rawuna kanka ka dube ta, sai hasaɓe ta zana a ƙirjinka, sai ta sake fitar da mimun a ƙirjinka a tumbinka, da ta sauka ƙafafuwanka ta buɗe su da dal.
Na'am, wato akramakallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamar wani karatu ake fassara wa mai sauraro da ya shafi shi sifarsa gaba ɗaya. Ko me ma'anan abin da aka
Wato shi sa in mutum ba wai yayi karatu na babbaƙu, karatun makaranta ba, ba zai gane me ake nufi.
me ake
Mun jaye hasabe, mun jaye dal, ana nufin Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu ne gaya. Wato ko wannan sirrin mutum ya ɗauka yana karanta mun jaye hasabe mun jaye dal, asalin babbaƙun kenan. Yana ja kamar su 100 ba ɗaya.
Ake jansa.
Ake ja. Ba sunan ba ya ce Muhammadin ba, mun jaye hasabe mun jaye dal 100 ba ɗaya. Don wata buƙatarsa Allah zai biya masa buƙatarsa.
Alhamdulillah.
In dan wata larura ne akan tofa 41 a ruwan Zamzam a sha ko a shafe jiki, Allah zai yaye. To sirri ne mai girma babbaƙun, shi sa na ce to bari in ɗauki wannan babbaƙun na mun jaye hasabe mun jaye dal na sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
saboda sirrin da yake
Kuma shi tana nufin wato siffar sunan manzon Allah tana nufin halitta ce ta ɗan adam da Allah ya yi, kamar kanka mun jaye, ƙirjinka hasabe, cikinka mun jaye, ƙafarka dalo.
Muhammadu.
Muhammadu.
Wato gaba ɗaya surar ɗan adam tana suranta sunan Muhammadu.
Muhammadu, to shi sa nake son waƙa.
Na'am. Alhamdulillah. Akramakallah, yana da iyali ko?
Akwai iyali.
Na'am.
Iyalai na guda biyu.
Na'am.
Alhamdulillah, kuma akwai 'ya'ya masha Allah.
Alhamdulillah. Akramakallah, menene babban burinka?
Babban buri na in ziyarci annabi, kuma na je na ziyarci annabi.
Alhamdulillah.
Kuma babban buri na har yanzu in kuma koma in
Ka koma a sake ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi
Bayan da wata buri da ta wuce in dai ta zuwa
To akramakallah, ga lokaci na ta ɗaga mana hannu, wace shawara zaka bai wa sha'irai?
Eh to shawarar da zan bai wa sha'irai, mu riƙe annabi dan da cikar soyayya. Mu nufi annabi gaba ɗaya. Ya zama jasadinmu da ruhinmu kamar yadda sahabbai suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi koyi da shi, ya zama kai fansa ne da kai da zuri'arka da 'ya'yanka da iyayenka da abin da ka mallaka, ya zama duka fansar Sayyidina Rasulullahi. To shine za ka bi annabin da gaske, kuma shine za ka yi da gaske. Mu cire so, mu cire yabo sana'a. Mu dawo yabo.
Ya zama dai sha'iri yana da abin da wannan Normal kasuwancin ne.
yake da ya kama.
Sannan kuma yabo yana yi ne dan tsarkake soyayyarsa da manzo Allah
Yawa, dan ibada. Amma in dai har za ka ce za ka ɗauki yabo ibada, ai yabo sana'a, to dole fa sai an samu matsala.
Dole za a samu matsala.
Babba fa, saboda ba a haɗa yabon Sayyidina Rasulullahi da duniya. Kawai shi gaba ɗaya yabo ne, duniya ne da lahira. Kuma komi gaskiya ana samu a ciki. Amma ya zama kuma kana da wata sana'a da kake yi daban.
wadda kake
Wannan yabo ka gane cewa ba dan neman kuɗi kake yin shi ba, dan cikar soyayya ce.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu da sauraro, duka duka anan muka ja labulen wannan shiri, sai kuma Allah ya kai mu wani sati za ku ji mu da ci gaban wannan shiri ko kuma tare da wani bakon. Ni a madadin ni da na gabatar da shiri na Annabi Abu Fatiya nake yi muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.
NGT Interview TV.
Tashar al'umma.